Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗaura.
Ok, to bari an taƙaice muku abin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine. Na so sun ku ba san karanta labarai, bari an taƙaice muku a mintuna kaɗan. Ƙasashen duniya sun rabu kashi uku: akwai first world countries, second world countries da kuma third world countries. Mistake na farko da mutane suke yi shine suna ganin kamar wannan first world din yana nufin ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe ci gaba, sannan second world shine na biyu, na uku kuma third world. A'a, ba haka bane ba. First world countries ƙungiya ne na wasu ƙasashe da suka haɗa kan suka rubuta, suka yi signing wata yarjejeniya da cewa idan har yaƙi ko wani abu makamancin haka ya samu ɗaya daga cikin su, za su haɗu su shiga wannan ƙasar domin a yaƙi abokiyar hamayya. Ƙasashen da suke cikin first world sun haɗa da America, Germany, France da kuma sauran European countries. To shi ma haka second world countries ya haɗa da Russia, China, Korea da kuma sauran ƙasashen da suka yi signing yarjejeniya irin wannan. First and second world countries su ne ƙasashen da yaƙin duniya ya shafa ko kuma ya kusa shafa. Su kuma third world countries su ne ƙasashen da abin bai shafa ba, kamar irin su Africa da kuma sauransu. So kusan dai ƙasashen Asia sun fi yawa a second world countries. Amma ita Russia full rabinta ma yana cikin Asia. So da Ukraine da Russia haɗe suke. Daga baya sai suka rabu. To ita Ukraine, ganin cewa yanzu ba sa tare da Russia kuma yanzu gaba ɗayan ta yana cikin Europe, sai ta ganin me zai hana ta bar group ɗin second world countries ta koma group ɗin first world countries. Shine abin da ya tada wannan tashin hankalin. Ita Russia tana ganin cewa ai idan Ukraine ta fita, Ukraine ta riga da ta san sirrin su, za ta iya zuwa ta yi ta gaya waɗancan abin da suke shiryawa. Sannan kuma Russia tana ganin ai idan har suka ƙara suka tafi, sun rage musu ƙarfin yawan sojoji da kuma ƙarfin yaƙi da kuma ƙarfin power a duniya. To shine shugaban ƙasar Rasha yake so ya musu karfa karfa ya hana su fita. Su suka ce sai sun fita. Shine ya ce in dai sai sun fita, shi kuma sai ya shiga ya ƙwace ƙasar ta komo hannun shi. Shine abin da ke ƙoƙarin yi yanzu. A taƙaice da duniya tana ganin cewa president ɗin Rasha yana faɗa rashin gaskiya ne, domin kowa yana da mai abin da ya ga dama. Ran sun fita daga nan ba wani abu zai kawo ba. Kuma abin mamakin shine su kansu 'yan Russian, su kansu 'yan ƙasar Rasha, 'yan garin ba sa bin bayan shugaban kasansu. Sun yi shine saboda sun ce kada a ci ubansa. Akwai wanda suka dinga sakan video suna faɗa a social media, kuna gani. Sannan kuma yadda na karanta a wani news, ba wai tsoron shi ne kadai ya sa aka ki shiga a far masa ba, ana tsoron rayukan mutane marasa laifi da abin zai shafa. Labarin yana da girma da yawa, amma dai ga wannan na baku. Idan kuna buƙatar part 2 ma za a ci gaba da baku shi.
Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba da zarar mun ɗaura.